Al-Imam al-Qurtubi da Ibn Kathir duka sun kawo fa'ida da cewa da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ku yanka saniya mai kaza, bayan sun faɗa a sake ce mai kaza, mai kaza, mai kaza, da haka kuma da suka kawo saniyar sai ta yi aikin. Inda Allah ya ga dama da sai Allah ya ce musu ku je ku nemo saniyar wurin wane a wuri kaza mai kama kaza, kaga da direct aka je. To amma wannan saniyar ƙarshe dai daga faɗan muwasafat har aka gano ta. Sai malamai suka ce ashe wannan ya nuna ingancin assalam daga Alƙur'ani. Assalam shine wato bai'un uqida ala mawsufin fi dhimma, shine cinikin da aka gina shi akan abin da wasaftawa kawai aka yi. Sannan suka ce kuma salam ya halatta akan dabbobi. Wasu malamai sun ce ba za a yi salam ba akan dabba. Salam shine ina buƙatar mota iri kaza ko babur iri kaza ko kuma talabijin iri kaza, kai kuma kana kawowa daga ƙasashen waje ko daga wani gari mai nisa. Sai mutum ya gaya maka irin yadda abin da yake so, sai mutum ya gama sai ce to kawo kuɗi, sai ka kawo kuɗinka, sai a je a kawo maka irin wannan abin da ka faɗan, abin da kuka nuna, a je Kwatano a sayo, a je Lagos a sayo, a je Saudiya a sayo, a je America a sayo, a je Germany a sayo, an dai je an sayo maka irin abin da ka ce, sai aka maka, kai kuma ka biya kuɗi tun kafin a je a kawo. Wannan shine assalam. Wannan ya halatta a musulunci. To shine suka ce shin ana iya a dabbobi? Saboda manzan Allah sallallahu alaihi sallama ya ce man aslafa fi shay'in falyuslif fi kailin ma'lum wa waznin ma'lum ila ajalin ma'lum. Duk wanda yake so yayi irin wannan tsari na ciniki na assalam ko assalaf, to yayi akan abin da an san shi yaya yake, shay'in ma'lum, sannan ya nauyinsa yake, yaya awonsa yake, ya yawansa yake, ya zama dai duk siffarsa a gama ganewa, to ya halatta kai kuma sai ka kawo kuɗi sai ka biya. Wannan shine abin da a yanzu ake ce pre-order business, wanda yawancin mata su suka fi yawan irin wannan business ɗin, wanda za su buɗe group a wata kafa ta social media, sai ta sa hoton wani abu na kayan kicin ko na kayan kwanciya ko na zama ko wata na'ura, sai a sa, sai wani ya gani ya ce ina son wannan, sai a kawo masa irin wannan ɗin. To kafin a kawo sai a ce to ka biya kuɗi. Wannan ya halatta, shine assalam. Amma ka'idarsa ita ce shi wanda zai saya ya gama biyan kuɗi gaba ɗaya, kar a rage sauran canji. Kai kuma in ka riga ka karɓi kuɗi ka ce 10,000, to dole sai ka kawo, ko ya kai 100,000 haka za ka yi asara. Tunda shi ya yadda ya ɗauki asara ya baka 10,000 bai ga kaya ba, kai ma haka za ka ɗauki asara in ya zo ya ƙaru a hanya. Kuna fahimta? Shi yasa ba zai zama akwai sauran kuɗi da ya rage ba, balle ya zama daga baya ai bita da kulli. Sai ka bashi 5,000 half payment, daga baya a zo kawo ya ce ai kuɗin ma ya tashi, don haka 7,000 za ka biya. A'a, ka sallame shi gaba ɗaya, kai kuma ka kawo kaya. Idan ya ba da 10,000 akan da za ka je ka sayo a 9,000 ne ka ci 1,000, sai ka je ka samu a 1,000 ka ci 9,000, duk ya halatta a gare ka. To tun da ka buɗe ƙofa haka da za ka iya ɗaukan asara, to ya halatta ka ci riba. Ina fata an fahimta. Amma in wayo kake so ka yi, ka kawo wannan sai zama part payment ne, do advance, a riƙe kuɗin, daga baya a zo a yi, wannan haramun ne, bai zama salam ba. Don haka kar a fara sai ka je ka sayo kaya da kuɗinka ka zo ka sayar. In kana so a yi wancan, kai ka biya kuɗi gaba ɗaya, kai kuma ka saro kaya ka zo ka biya, ko da asara ko da riba, dama haka kace za ka yi. Ina fata an fahimta. To sai suka ce ana iya haka akan dabba ma. Sai ka ce mutum ina son ragon layya, to ni yanzu babu jari, ina so in je kasuwar ƙauye in je in sayo, ta nawa kake so? Ya ce ta dubu kaza. Wata iri dabbar da kake so? Muna son saniya ne wanda za mu haɗu mu biyar. Wata iri? Mai shekara kaza, fara muke so, mai kaza, mai ƙaho, irin wannan. In dai kuka siffanta ya kawo, to wannan shine assalam. To ya halatta ku caske kuɗi ku bashi tun kafin ya je kasuwa, saboda waɗannan an ce musu ku kawo iri kaza, iri kaza, iri kaza, da suka kawo kuwa sai Allah ya yarda da itan ta yi, fa zabahu hawa ma kadu yaf'alun. Ina fata an fahimta. Fa'ida ta gaba ita ce Wato addinin Musulunci addini ne mai sauƙi. Idan Allah ya ce ka yi kaza, ka je ka yi iya gwargwadon naka. Kar ka ɗauka wai sai ka yi kwakwaf. Lokacin da aka ce ku je ku yanka saniya, da sun yanka saniya da Allah ya karɓa. Da suka nemi sai sun tsananta wa kansu, sai Allah ya tsananta musu. Wannan shine yadda Allah yake mu'amalantar bayi. Duk wanda kaga Allah ya tsananta masa, shi ya tsananta wa kansa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ad-dina yusr, lalle addini abu ne mai sauƙi. Walan yushadda addina ahadun illa ghalabahu. Duk wanda ya tsananta addini, sai addini ya fi karfinsa. Don Allah, duk yanda kace zaka tsananta ma kanka, ba za ka iya kure shi ba a wajen bauta. La nuhsi thana'an alaik. Duk yanda ka bauta wa Allah, ma abadnaka haqqa ibadatik, ba za ka iya kure Allah ba. Don haka in ka ce wai za ka yi abin da sai ka yi kwakwaf, wallahi ba za ka iya kurewa ba. Don haka ka yi daidai abin da za ka iya, daidai karfinka. Fattaqullaha mastata'tum. Addinin Allah mai sauƙi ne, kar ka tsananta wa kanka. Fa'ida ta gaba ita ce wannan aya malamai suka ce tana nuna halaccin yin al'amalu bil lawth. Al-lawth ana amfani da shi ne a cikin aljinayat, criminal law kenan. Shine mutumin da aka yi wa laifi, shi da kansa ya ba da shaida akan yadda aka yi masa. Shin wannan shaida ana karɓa? Ai asalin shaida wasu ne daban za su zo su faɗa. Shi wannan da aka kashe, shi ya ce ga wanda ya kashe ni. To yanzu kai da aka sare wa hannu, idan kuna faɗa, kai ne zaka zo ka ba da shaida cewa wani ne ya sare mun, ko wasu ne za su zo su bayar? Shine malamai suka ce ana amfani da shi amma a matsayin allaus. Shi ne ake ce circumstantial evidence. Yana da ƙarfi idan ya zama hujjar ta kai alamar da za ta yi ƙarfi. Yanzu kamar wanda aka sare wa hannu ya ce wani ne ya sare mu, wannan ba za a saurare shi ba, ya kawo shaida, saboda idan suna adawa yana iya nuna wani daban ya ce ko shi ya sare kayansa. Amma wanda aka ga alamar zai mutu, ya tashahhatu fi damihi, kawai sai aka ce waye kashe ka, sai da ƙyar ya faɗa. Wannan mutum zai iya yin ƙarya? Sai faɗa ce wane ne. To wannan ya fi ƙarfi sama da wanda yana da rai da lafiyansa ya nuna wani. Wannan shine allaus. Ina fata an fahimci wannan. Hadisi ya tabbata daga Anas dan Malik cewa lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata yarinya aka same ta an buga kanta a tsakanin duwatsu guda biyu, ta kusan mutuwa, tana fitar da jini daga hanci da kunne da sauransu. Sai aka ce mata, waye kashe ki? Tana ta nuna, ba za ta iya magana ba. Wane, wane, aka faɗo ni dan ta'adda cikin Yahudawa. Ta haka ta ce shine, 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 sai ta mutu. Sai Annabi ya ce a ja kamo shi. An fahimta? Kaga daga gani ka san wannan mutum babban wanda ake tuhuma ne. Aka ɗaure shi har sai da ya faɗa da kansa ya ce shi ya kashe ta. Sai manzon Allah ya sa aka kashe shi irin yadda ya kashe ta. Don haka kaga shine allaus. Wannan mutum da ya ce wane ne ya kashe ni, kaga an karɓi maganarsa, ba a jira wasu shaidu daban ba domin babu shaidun. Sannan fa'ida ta kusa da ƙarshe ita ce waɗannan ayoyi suna nuna mana hujjiyatu shar'u man qablana. Shar'u man qablana shine ɗaya daga cikin wato usul wanda ake mai da su a matsayin dalilai na addini, shine a samu abin da a zamanin annabawan baya ne ya faru, ba zamanin Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, kuma shi ma ya zama shari'ar mu. Yanzu wannan duk labarin da muka bayar na zamanin waye? Annabi Musa. Amma ya mana amfani? Kaga ba lokacin annabin mu aka yi ba. Wannan shine shar'u man qablana. To shari'ar da ta zo a zamanin na bayan mu, matuƙar shari'ar mu bata goge shi ba, to ya zama mu ma shari'ar mu ce. Tunda inda ba don zai zama shari'ar mu ya mana amfani ba, me zai sa Allah ya ba mu labarin? An fahimta? A cikin wannan labari mun ji maganar cewa a cikin wannan kissan ne aka koyi, aka samu dalili akan alqatilu la yarith. Duk wanda ya kashe wanda yake so ya gada, to shi ba zai ci gadon ba. Shi yasa waɗancan da suka kashe sai aka ce to ba za ku ci gado ba, abinda kuka so ku samu ba za ku samu ba. A ƙarƙashin wannan kissa aka samu maganan assalamu fil hayawanat, cewa a yi assalam akan dabbobi kamar yadda muka faɗa. A cikin wannan kisan aka samu al'amalu bil lawth kamar yadda yanzu muka faɗa. Kaga a cikin shari'ar mutanen baya ne kuma ta yi amfani a shari'ar zamaninmu. Fa'ida ta ƙarshe ita ce waɗannan ayoyi suna nuna mana wani abu mai muhimmanci. Annabi Musa alaihi salam, bakar maganar da waɗannan mutane suka gaya masa na atattakhiduna huzwa da ud'u lana rabbaka da al'ana ji'ta bil haqq, ka ji Annabi Musa ya rama?
Kaji Annabi Musa ya ce wani abu? Wannan yana nuna mana as-sabru ala da'wa, as-sabru ala al-adha fi da'wa. In dai kana da'awa saboda Allah, to duk abin da wani zai faɗa a kanka, to ka yi haƙuri. In baka shirya wannan ba, baka shirya wa da'awa ba. Wannan shine tarbiyar da Allah ya mana akan fasbir kama sabara ulul azm minar rusuli wala tasta'jil lahum. Allah Ubangiji ya ba mu haƙuri irin na annabawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.